Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mana shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa ma sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda kuma insha Allahu in kuka yi amfani da yardar Ubangiji za ku ji daɗinsa in Allah ya yarda. To, shi dai wannan sirri da mai albarka ana yin sa ne dai kamar haka. Wato ana yin sa ne kamar haka yadda kuka gani ɗin nan a rubuce, ga nan an buɗe wannan hakurin, kuma ga nan wani munjaye gami a rana an buɗe su guda uku kenan. To, su ne wanda ake buɗewa kuma ake sa suna. Eh, shi wannan akan shari'a ne. Eh, in dai ana shari'a da kai, to in Allah ya so ya yarda, ko kuma ka yi wani laifi, ko kuma wata shari'a ana yi, ana so, ko kuma ko wani alƙali ko wani kotu ko kuma dai 'yan sanda ko kuma dai duk abin da ya kama da irin wa'annan abubuwan dai. To insha Allahu ku daure ku yi wannan, 'yan uwa, in ku daure ku wannan za ku ji daɗi wallahi da yardar Ubangiji. Insha Allahu, saboda mujarrabun ne wannan in Allah ya so ya yarda. Sirri ne kuma mai ƙarfin gaske, in dai har aka yi shi ɗin akan daidai, to insha Allahu za a samu nasara da yardar Ubangiji. Eh, saboda mun dai kawo su, to amma kuma shi ma nan daban ne shi ma. Shi ma wannan abubuwan da mun kawo irinsu, to amma gaskiya shi wannan ɗin, shi yadda ake yin wannan ɗin ana yin sa ne kamar haka. Wato ana rubuta shi ƙafa bakwai. Yauwa, in aka rubuta ƙafa bakwai, sai a samu wani kwano mai kyau, sai a wanke. In aka wanke, sai a samu dawa ko masara ko kuma gero. Daga zarar in an wanke ɗin, sai a zuba a ciki, a cikin wannan ruwan rubutun kenan. In aka zuba wannan dawa ko gero a ciki ɗin, in aka zuba cikin wannan ruwan rubutu, to sai a samu gawashi ko bakin wuta, sai a ɗoɗana a ciki ya bada nan cu haka, ko gawashi ne za a iya sawa ko bakin wuta aka zo aka ɗora in ya cu ɗin nan ya ɗauke, ko gawashi. Biyun nan dai in aka same su, tunda yanzu kusan yawanci an fi amfani da gawayi. Eh, yauwa, to shine. To ya samu ƙwaya bakwai sai a zuba, in aka zuba da ɗaiɗai ɗaiɗai ana sawa. In ya wannan cu ɗin sai a cire, sai a ƙara sa wani, sai a cire. To in aka yi haka, to sai a zuba wannan gero ko dawa, abin da aka samu dai, sai su kwana a ciki. In suka kwana, sai a ɗebo, sai a bai kaji, sai a watsa kaji su cinye. To in Allah da wannan magana ta mutu da yardar Ubangiji.